Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za ku da jami'an tsaron ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar na Burkina Faso suka samu kashe wasu 'yan ta'adda aƙalla sama da mutum 20 da kuma jikata wasu da dama. Haka zalika dai kuma wasu daga cikin 'yan ta'addan dai sun fara miƙa wuya ga jami'an tsaron sojojin akan cewa za su zubar da makamansu, su daina ta'addanci, su rungumi zaman lafiya. Haka zalika dai kuma a can ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Neja, za dai ku da su ma dai a nan jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya, wanda daga cikin su dai har da gawurtaccen dan bindigan nan wanda ya kira da suna Yalo Jamburos, wanda dai shine dai ya jima suna fashi akan titin hanyar Abuja zuwa Kaduna, wanda dai a baya ma dai su ne suka kifar da jirgin da ya taso daga Kaduna zuwa Abuja, suka yi awon gaba da mutane da dama waɗanda sai da suka azabtar da su kafin nan suka sake su. Masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu. Haka zalika dai kuma za dai ku jadda shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya dai bayyana akan cewa tabbas suna shirye-shiryen buga samar da kuɗin ƙasar tasu domin da su daina amfani da kuɗin na sefa, wanda dai ƙasashe guda takwas ne dai suke amfani da kuɗi bugun sefa a yankunan Afirka tun dai bayan samun 'yancin kai da suka yi. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar za su dakatar da amfani da kuɗi sefa bugun ƙasar ta Faransa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Burkina Faso, yayin da suka yi haɗin gwiwa, sun samu gagarumin nasarar kashe wasu tarin 'yan ta'adda akalla sama da mutum 20 da kuma jikata wasu daga ciki. Sai dai wasu da dama kuma daga cikinsu sun tsere ne da harbin raunuka sakamakon irin matsalolin tsaro da taɓarɓarewa da ke faruwa a wannan yankuna. Hakan ne ma dai ya sa kan wasu daga cikin 'yan ta'adda suka fara bayyana kan cewa za su zubar da makamansu, za su rungumi sulhu. Kuma kazalika dai ana fara sa ran irin ta'addancin da ke faruwa, musamman ma irin yadda ake addabar Nijar da ta'addanci tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Ana dai sa ran dai cewa tabbas da akwai hannun ƙasar ta Faransa a ciki domin ta nuna wa 'yan ƙasar cewa tabbas sojoji fa ba za su iya tabbatar da tsaro a yankin ba, kamar yadda suka yi amfani da wannan kalmar da kuma tattalin arziki, suka ce su ne dalilai waɗanda suka sa suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar. Wasu daga cikin 'yan ta'adda dai sun ce a shirye suke da su faɗi gaskiya, kuma kazalika a shirye suke da su miƙa wuya, su zubar da makamansu, su daina ta'addanci. Tabbas dai ƙasar ta Faransa har yanzu dai ana zargin ta da ƙulla makirci da dama, musamman maganin gurin ta tsiratar da Muhammadu Bazoum daga hannun sa Abdurrahman Tchiani. Sai da kuma Abdurrahman Tchiani ya ce cewa idan lokacin sakin Muhammadu Bazoum ya, za su saki Muhammadu Bazoum, domin a halin da suke ciki dai suna zama ne cikin ɗarɗar sakamakon kowane irin lokaci za a iya kai musu farmaki, duba da inda yadda ƙasar ta Faransa da kuma Amurka har yanzu suke ci gaba da Allah waje da kuma kullatar ƙasar a bisa irin nasarorin da suke samu. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana akan cewa duk wani ɗan Nijar da idan aka tambaya ya san cewa tabbas an samu sauyi lokacin da suka karɓi gwamnati a hannun Muhammadu Bazoum. Ya ce 'yan Nijar dai su ne suke da wannan amsar, shin ko suna jin daɗin mulkinsa ko kuma a'a ba sa jin daɗin mulkinsa, shin suna so ya ci gaba da mulki ko kuma a'a so suke a dawo da Muhammadu Bazoum. Ya ce cewa wa'annan tambayoyin kamata a dinga yi wa 'yan ƙasa ne, 'yan jamhuriyar Nijar, domin dai su ne dai suka san halin da suke ciki tun farko da kuma halin da suke ciki a yanzu bayan da suka samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula. A can ƙasar ta Najeriya ma dai rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga a jihar Neja, ciki har da wani gawurtaccen ɗan bindiga da ya jima yana addabar jama'a da suna Yalo Jamburos. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaranta, wato Air Commodore Edward Gabkwet, ta ce 'yan bindiga sun gamu da ajalinsu ne a ranar Laraba 6 ga watan Disamba a gundumar Galadiman Koko, a daidai lokacin da suke yunkurin tsallaka kogi zuwa yankin Wurkubi da ke karamar hukumar Chikun a jihar ta Kaduna mai makwabtaka. Kafin kisan nasu, an yi ta bin diddigin Yalo Jamburos tare da mabiyansa waɗanda suka taso daga jihar Zamfara kan babura akalla sama da mutum 13, inda suka nufi Kusasu na karamar hukumar Shiroro da ke jihar ta Niger a ƙasar ta Najeriya. A sanarwar ta ce da suka isa Kusasu, wasu ƙarin babura biyar sun shiga tawagar tasu, Inda suka zama babura 18, daga nan kuma suka nufi kogin Jukuna. Da isa su kogin ne 'yan bindigar suka hau kwale-kwale tare da baburansu akalla sama da mutum 10, tare da babura 18, kowanne da ɗauke da mutum biyu, da nufin tsallakawa. Suna tsakar kogin ne kuma aka bayar da umarnin kai musu hari, kamar yadda sanarwar rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka bayyana. Ya kuma Edward Gabriel ya ce an samu nasarar ƙaddamar da harin ne yadda aka tsara shi, inda aka kashe Yellow Jamburos da sauran yaransa tare da lalata baburan nasu da kuma nutsar da kwale-kwalen a cikin ruwan. Duk da cewa tafiyar 'yan bindigan cikin ayari ba abu ne da aka saba gani ba, musamman da rana tsaka, Yellow Jamburos tare da yaransa ba su yi tsammanin kai musu hari ta sama ba, saboda suna tunanin sojoji sun dakatar da kai hare-hare ta sama saboda abin da ya faru na harin kuskure da ya faru akan fararen hula a Tudun Biri a daidai lokacin da 'yan maulidi suke gudanar da maulidi. Aka zazzaga musu ruwan bamamai har sau biyu, yayin da aka kashe mutane akalla sama da mutum 100 da kuma jikkata wasu mutum 70 a Tudun Biri da ke jihar ta Kaduna. Hakan ne dai ya sa 'yan bindigan suka yi la'akari akan cewa tabbas yan sojoji dai suna zaune ne cikin daɗar, ba lalle ba ne za su iya kai farmaki ta sama a halin da ake ciki, sakamakon harin da suka kai wa mutanen da ba su ba su gani ba. Yasa dai 'yan bindigan suka ce bari su yi amfani da wannan dama, sai kuma dai Allah ya ba jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya nasara, su kuma dai 'yan bindigan suka gamu da ajalinsu. Ya ƙara da cewa Yellow Jamburos tare da yaransa sun sha ƙaddamar da harare tare da yin garkuwa da mutane da kuma kashe su akan babban titin Abuja zuwa Kaduna da kuma wasu garuruwa a jihohin Kaduna, Neja da kuma Katsina da tare da jihar Zamfara. A watan Oktoban 2020, 'yan sandan Zamfara suka kama wani gawurtaccen ɗan bindiga mai suna Muhammad Sani, wanda ya kashe fiye da mutum 50 saboda sun kasa haɗa masa kuɗin fansan da ya buƙata daga gare su. A lokacin da 'yan sanda ke tuhumarsa, ya yi kirarin cewa shi yaron Yellow Jamburos ne wanda ke samar masa da jabun tufafin sojoji da na 'yan sanda da bindigogi da kuma sauran makaman da yake buƙata. Tun a wancan lokacin da tabbas ake ci gaba da jin irin yadda Yellow Jamburos yake ci gaba da gudanar ta'addancinsa a wasu yankuna. Sai dai kuma a cikin kwanan nan ne a ranar Laraba Yellow Jamburos ɗin dai ya bakunci lahira sakamakon irin ta'addancin da ya jima yana addasa wa ƙasar ta Najeriya da kuma yankin jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar ya ce ƙasarsa da Mali da kuma Burkina Faso za su samar da kuɗin bai ɗaya domin ƙarfafa tattalin arzikin ci gaban ƙasashen nasu. Janar Abdurrahman Tchiani a gidan talabijin na RTS ranar Lahadi da maraice, sai dai bai yi cikakken bayani kan lokacin da kuma tsarin samar da kuɗin ba. Ko da yake cewa matakin na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya kai ziyara ƙasashen biyu kwanaki, wato ya kai ziyara dai ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Baya ƙarfafa harkokin tsaro, dole ƙawancensu ya samu tagomashi ta fuskar siyasa da sha'anin kuɗi, kamar yadda Abdurrahman Tchiani ya bayyana. Ya ce dai halin da ake ciki da yanzu dai ƙasashe takwas a yammacin Afirka, ciki har da Nijar da Mali da Burkina Faso, suna yin amfani ne dai da sefa, kuɗin da Faransa ta kakkaɓa musu tun zamanin mulkin mallaka, abin da mazauna yankin suke matuƙar adawa da shi. Dama dai tuni ƙasashen uku suka kafa ƙungiyar ƙawance ta Alliance of Sahel State, wato AES, da zummar tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar su da kuma farwa duk wata ƙasa da ta taɓa ɗaya daga cikinsu. Haka kuma a farkon watan nan ministocin ƙasashen wajen Burkina Faso da Mali da Nijar sun bayar da shawarar ƙirƙiro tarayyar ƙasashe uku a wani ɓangare na haɗakan ƙasashensu don zama a dunƙule wuri guda ɗaya saboda tafiyar da arzikin ƙasarsu da kuma zaman shirin ko ta kwana.